Suratul Humaza sura ce Makkiya, tana kunshe da ayoyi 9, ita ce sura ta 104. Ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Wailun li kulli humazatin lumaza. Humaza wato wanda yake gibar mutane, aibata mutane ba akan idan su ba, shine alhamzu. Lumaza wanda yake aibata mutane akan ganin idan su shine allamzu. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi falismu fusuq ba'da al-iman. Azaba ta tabbata li kulli humazatin, ga dukkan mai yi da mutane, mai giba, lumaza mai aibata mutane ko ya musu ba'a, dan shi yana da rashin kunya a gaban mutane ya rinke musu ba'a, ya aibata su. Allazi jama'a malan wa addada, wanda ya tara dukiya wa addada kuma ya tattalinta, baya san komai ya taba ta. Ya hasabu anna malahu akhlada, tsammanin sa dukiyarsa za ta dawo masa. Da haka ko zakka ba zai fitar ba, ko in zai fitar sai ya ɗauki rabi ya bare ajiye rabi, ko ɗaya cikin goma ya bare ajiye kashi tara. Kalla, Ubangiji yayi tsawa, la yumbazanna fil hutama, la yumbazanna, wallahi sai an yi jifa da shi. An gane ko? Ai la yulqa bihi fil hutama, a cikin wutar jahannama. Lafazin al hutama suna daga cikin sunayen wuta din. An sa mata al hutama li'anna tuhaffimu biqar az-zahr, dan tana kare da gadan bayan mutum. Wa ma adraka mal hutama, me sanar da abin da ake kira al hutama? Narullahi muqada, wuta ce ta Allah mai ruruwa ko a bar rura da wanda aka sa a kunna ta, allati tattali'u ala al-afida, wanda take leto zukatan mutane. Innaha alaihim mu'sada, innaha lalle ita wuta ɗin nan mu'sadatun alaihim, a bar kullewa ce akan su, suna ciki za a rufe, ba za a bar ko ƙofa ɗaya a buɗe ba. Fi amadin mumaddada, fi amadin a cikin waɗansu irin ginshikai mumaddada miƙaƙƙu, wato za a sa kowa a ciki, wato bayan kasance su a cikin wuta a rufe, to kuma kowa a ciki kamar ga wani abin nan zan ce kamar katon fayi na ruwa mutum da ciki ana masa azaba. Allah ya tsare.